Shan komi, a kawo maka coke? Yawa, da Allah kawo coke. Yawa, gashi ko?
A'a, bashi 'yan nan. Na yi alƙawarin ba zan sake shan lemo ba har sai basir ɗin shi ya warke, haka na roƙi Allah.
To shikenan.
Na tambaye ki ne? Ki sha ko ki sha, matsalar ki ce. Me yasa sai kin kawo maganar basu ɗina?
Barka ne, Malam Sivan Narayana.
Ah, barka dai.
Na samu labarin kana da basir. Ka kula sosai, in aka taba yana fashewa fa.
Ke wai kina nufin wannan labarin har Ingila ya je? Yanzu kawai saura ma ki kai Majalisar Ɗinkin Duniya, kowa ma a duniya ya sani.
In suka tambaye ni kam zan faɗa.
Barka dai kawu. Ya ban ga kana shan komi ba. A kawo ma lemo? Lemo?
A kar ki damu, ba komi fa.
A ba komi. Yau gashi, dan Allah ka sha. Idan kuma kana buƙatar wani abun ma ka sanar da ni. Yawa sannu.
To shikenan, nagode.
Wacce yarinya da kike gani ita za ta zamo amarya.
Oh, wacce da kike gani ita za ta zamo amarya.
Oh.
Ka saki hannayenka mana. Ka sauke su mana kai kuwa.
Abu ya yi kyau fa.
Ka dinga magana mana kai kuwa. Ko kai fa.
Kai Gagan.
Kawu yana kiranka. Je ka. Je ka mana.
Na'am baba.
Ka gani ba? Ka duba Sweetie. Kalli yadda ta mayar da wannan gida na farin ciki a rayuwarta, kan mu saki mu bari ta zub da hawaye. Sai dai in ba mu a wannan ranar, sai dai in mun mutu.
Ba zan bari hakan ta faru ba. Iya tsawon rayuwata.
Kawu! Kawu, ya kuka tsaya nan bayan an fara dora a can? Ku zo mu je, mu je. Madadin kuna can, me yasa kuka zo kuka tsaya a nan? Kai Gagan, taho. Zo mana. Taho, taho. Na gode. Haba, ba wani abu fa.
Yarinya, wannan shagali ya wuce na aure, na gagarumin biki ne. Duk saboda ke yarinya. Ba abin da za mu ce sai godiya. Yanzu kuma za mu tafi.
Ina za ku tafi kuma ku je? Kun samu ahali na gari. Wannan ahalin mutanen kirki ne kamar naku. Ku sha abin sha cikin farin ciki. Kawu, yau an cire ma duk togaciya. Kwalabe biyu na ajiye ma a ɗaki. Na ajiye maka baji da lemon goli. Ka cika sha ka more. To ni zan tafi.
A ina kuma zaki je? Ga sauran lokaci da yawa.
Kawu, baba ne yana gida yana jira na. Ya kira wayata har sau biyu. Hankalinsa zai tashi idan ya ji ni shiru. Zan tafi, amma zan dawo. Gaga, da Allah ko zaka ajiye ni?
Mu je to.
Sai an jima kawu.
Sweetie. Zo nan.
Me haka kuma kawu? Kamar wani yaro? Zan dawo ai gobe. To sai an jima. Mu je? Sai an jima. Oh, wallahi na gaji sosai. Kai baka da wani yanayi kawai sai irin wannan? Mu je.
Sweetie, a rayuwata ban taɓa tunanin gidanmu zai cika da launi haka ba. Amma kika yi sanadiyar haka. Na gode sosai.
Kai dakata! Mota mai tsada, wato an yi babban shagali kenan. Kai, taga ƙasa. Waye wannan?
Ajinmu ɗaya da ita, yallaɓai.
Wato kenan rijista kake taya ta a motan ko karatun haɗaka kuke? Jarabawa zan muku, tashe ta.
Gaskiya ta gaji ne sosai.
Kai kuma baka gajin ba. Me kake wani asala ne? Dole na gane fitowar tsakani da Allah kuka yi ko guduwa za ku yi. Tashe ta. Kai ya kake wani ƙara sauti ne? Cewa ne ka ƙara sauti? Eh? Me yasa kake fitowa daga motar? Ni fa lafka lafkan da na kwantar ban san adadin su ba. Ina kuma wannan zashi? Kai. Wata cikar ita maka ɓoya nan? Eh!
Mun iso gida. Kai haƙuri Gagan. Na kasa taya ka hira. Sai da safe. Amma Gagan, me yasa ka suburbuɗi ɗan sanda? Eh, me yasa ka suburbuɗi ɗan sanda? Kenan duk wanda ya magana a kaina sai ka suburbuɗe shi?
Har kisa ma sai ne.
Je ka to.
Ke dai ki shiga.
Wannan shine aikin da ke gaban mu a yanzu. Titunan Diamond Highways, aikin da ya fi kowane daraja yanzu a India. Tsayin titin kilomita 10,000, kuɗin aikin miliyan 60,100,000. Daga Kashmir zuwa Kanyakumari, daga bakin ruwan Bombay zuwa bakin ruwan Haura, duka aikin ya hada da nan. Idan har za mu iya kammala shi akan lokaci, ba iya India ba, kamfaninmu zai zama lamba ɗaya a nahiyar Asiya.
Baba, an samu wani lamari fa.
Menene?
Ai ka san Arjun Pawar ko ba haka ba baba?
Arjun Pawar.
Sarkin masana'antun barasa. Kashi 60% na masana'antun barasa ƙasar nan nashi ne.
Je ga gundarin magana kai tsaye.
Shi ma ya sa wannan aikin a gaba yana nema.
Wannan ba komi, ba shi ya nema.
Baba ta hanyar tsari yake bi ba baba. Ya siye duka kamfanonin da muke sayan kaya a hannunsu, kuma injiniyoyin mu huɗu ma ya siye su. Har da wannan munafikin. Bai tsaya iya nan ba baba. Babban ƙashin bayan wannan kamfani namu na tsawon lokaci, shugaban hukumar tituna Malam Jefi, ya zauna tare da shi.
Ba zan iya baka wannan kwangila ba.
Dalili?
Tarihinka.
Me kenan?
Shiƙa, ƙwacen kadarori, kwamushesheniya, ƙararrakinka a kotu da har kallaka ta barasa. Mu da ba mama bari mashaya su hau titi su yi tuƙi. Ta ya za mu ba da kwangilar titi ga mai sarrafa barasar?
Haka ne, ka yi gaskiya. 100% ka yi gaskiya. Ana tsoro na sosai a harkata. Ina da iko sosai a hannuna ga kuma isassun kuɗaɗe. Abar da kawai bana da ita ita ce kima. Neman ta ne shigo da ni wannan layin.
Amma shi kuma wannan aiki, aiki ne mai kima da daraja. Da zarar ka taɓa aikin kuma kimar za ta ruguje. Wannan ne yasa ba za mu bari ka taɓa aikin ba.
Kai kenan kana da kimar ba? Ina nufin kai kana da ya, ni kuma ina da ƙani. Mu haɗa su aure mana to. Kaga kenan kima ka sai ta shafe ni. Daga nan kuma sai wannan harkallar ta an tayo zuwa cikin gidana.
Kai magana ka ta yawa. Jami'ai!
Ga jami'an naka. Kana ji, wasu suna tafiya ne bayan an gama shimfiɗa hanya, wasu kuma suna tafiya ne yayin da ake shimfiɗa hanyar. Kamar ni kenan. Kamar haka. Idan har a zaman tattaunawa ya zamana an samu shiga haka, ya kake ga idan yaƙi ne ya kawo ni? Tunaninka ba zai ɗauka ba. Waɗannan yan uwana ne, ga babba ga ƙarami. Wannan shine sirikinka. Baban matarka, gaishe shi.
Barka siriki. Kayya, jini.
Da haɗewar da aka yi ta jini, ta ma fi ta shaƙiƙai shakuwa.
Na gode siriki.
Za ka je gidansa, ka ga yarinyar.
To shikenan.
Yalla bai jefi. Ka sani rai ya fi wata kima da kake magana a kai.
Ni kuma a waje na kima ta farai.
Barka da yallaɓai.
Yaushe ne yaron zai zo ya ga 'yar taka?
Gobe ne.
Ku ji da shi.
Yanzu kai auren muga.
Neman wancan aiki da muka yi, mun jangalo a Sweet Narayana Varma. Bayan haka wancan injiniyar da muka yi wa barazana ya kai ƙara ga Aswit Narayana Varma. A dalilin waɗannan abubuwa biyu ne yasa ya yi mana wannan aika-aika. Da shi da ɗansa.
Kawai saboda jan kunne shi ne suka tada yaƙi. Shi zub da jini makaminsa ne, ni ko ɗabi'a ta ce. Duka su biyun zan nuna musu.
Me yasa kika gayyato ni zuwa nan?
Zauna. Ina so mu yi magana da kai akan wani abu. Tun jiya da daddare da ka ajiye ni a gida, nake son mu haɗu domin mu yi wata magana da kai.
Halo baba, ina aji ne, ko zan kira ka anjima?
Kawu, yau yaro na fa yayi min ƙarya. Hakan kuma ya tabbatar min yana tare da Sweetie.
Da kyau, daidai kenan. Ina jinki.
Yau kuma ƙarya kai wa baban naka?
Ina jinki mana.
Gagan, ina jin cewa na riga na samu komai a rayuwa, amma kuma akwai abin da nake da gurbinsa. Kuma ina jin cewa kai ne zaka cika min wannan gurbin. Idan muka ga wasu mutanen, sai mu ji muna son bin bayansu. Kaɗan daga ciki kuma sai mu ji muna son haɗa tafiya da su. Amma kai, kawai sai na ji ina so ne na riƙe hannunka ka ja ni mu tafi. Ba na son rasa ka a rayuwata. Ina son ka har abada, abadan, abada.
Sweetie.
Sannu baba.
Ya dai, me kike a nan?
Baba, ga abokina Gagan.
Barka dai Gagan, fatan kana lafiya.
Lafiya kalau.
Baba, dama ina so.
Ha ba ke ko yarinya a nan wajen, ki mu je gida mana.
To shikenan. Mu je gida.
Kawo kofi biyu da kayan tabawa.
Ka saki jikinka fa.
Na ga yau ba ranar Lahadi ba. Me yasa baki je makaranta ba yarinya?
Mun haɗu ne domin mu yi wata muhimmiyar magana baba.
Oh, dangane da jarabawa?
Akan rayuwa ne.
Rayuwa?
Maganar gaskiya muna son juna ne, kuma fatanmu shine mu ga mun yi aure.
Aure? Wato yaro sunanka Gagan ne ba?
Eh yallaɓai.
Ko zan iya sanin aikin mahaifinka?
Ba masana'ance ne.
Wace masana'anta kenan?
Shugaban gamayyar masana'antun Chakravarti.
Wanne? Mai zama yana cin baji a gefen hanya? Masu dukan ɗalibai da tantirai da sanduna a gefen titi? Na samu labarin har faɗuwa suke a titi bugaggu. Su ne waɗannan?
Su ne yallaɓai.
Masu irin waɗannan ɗabi'u da kwai sunayen da ake kiransu. Watsatsu, marasa kima, da sauransu da dai sauransu da sauransu. Haka ne?
Yallaɓai mai yiwa.
Arziki ba wai yana nufin ka zama mai kuɗi ba ne. Ka zama mai ƙwaƙwalwa shine.
Baba.
Aure fa yarinya, aure fa kika ambata. Mota ƙirar Bentley ba ma yadda ma je ta a cikin caɓi ba. Ki bari mu gama nazari, minti 2 kawai. Za mu dawo kanki. Ita mahaifiyarka me aikinta?
Ba ta nan.
Ba ta duniyar ko ba ta gidanku?
Yallaɓai, babana zai zo ku yi magana.
Maganar banza, maganar wofi.
Irin wannan mutumin ba zan ba shi lokaci na ba. Jiya akwai babban mutumin da ya zo ya nemi cewar yana so ‘'yata ta zama surika a gidansa, wai ko dan kimar gidan shi za ta haɓaka. In na dubi tarbiyyar da aka yi min haɗi da ƙwarin gwiwar da aka bani, nakan ji tamkar farin ciki zai kashe ni. Amma yanzu kin ja min kima ta zuwa kan titi banza.
Baba, dan Allah ka saurare ni, baba, dan Allah.
Tsaya nan! Ba na son wani munafunci. Ba saje da zaki min. Na yadda da ke. Duk lokacin da kika ce min zaki je ziyara, ba na tunanin wajen ƙawa zaki, wajen aboki ne, wajen amini ne, ko wajen saurayi, ko wajen watsatse irin wannan, ashe haka kike? Kullum sai na gani a jarida. Yarinya ta ce za ta je biki, ta bi saurayi, sun je sun sheke aya, ta samu juna biyu, ta je ta zubar. To wallahi irin waɗannan ma a wajena sun fi ki arha yanzu. Ka zagi babana na yi shiru, ka zagi rayuwarmu na yi shiru, ka zagi mahaifiyata ban ce komi ba. ‘Yarka tana waliya amma kai banza za ka tuhume ta da zama ballagaza.
Wayo baba, gaga. Dan Allah. Ba dan shi ba ba zan kasance a duniyar nan ba. Dan Allah ka tafi. Kada mu sake haɗuwa daga yau. Ka je dan Allah.
In baki shiru ba zan kashe shi.